Ce ka ce.
A ci gaba da zube bayanai na nasarori da shalkwatar tsaro ke samu wuri a kan ta'addaci, shalkwatar tsaron da ke tabbatar da cewa cikin mako guda 'ya'yan ƙungiyar sufiyan Boko Haram mutum 263 ne da suka ajiye makamansu. A daidai lokacin da maganan mafi ƙarancin albashin naira 70,000 70,000 da ake dakon jin ra'ayin gwamnoni, gwamnan jihar Benue ya balle yana tabbatar cewa shirye yake wurin baiwa ma'aikata fi ƙarancin albashin 70,000.
A ƙarshe dai Sanata Ali Ndume ya ɓare na ɓamɓare ɓamɓorin ɓoye-ɓoye tare da sabar sabule mai mukamin da aka yi. Yana mai cewa watan tone-tone ya iya gaya wa duniya gaskiya. Sai dai shi mataimakin gwamnan jihar Edo gaya wa duniya yake cewa yanzu fa babu abin da ya rage cikin jam'iyyar PDP a jikin shi illa gangar jiki. Yana mai cewa ɗungurungum ya tashi ya koma cikin jam'iyyar APC, kawai jira yake a kira biki.
Asalin da zaman zauren majalisar dattijan Najeriya ya yi karatun farko wa kudirin da ke na kirkiro hukumar shirya zaɓe mai zama kata ƙananan hukumomi. Ita jam'iyyar SDP da ne take faɗi wa Sanata Ali Ndume cewa idan dai APC ba ta muradi ne dawo jam'iyyar SDP tana maraba da shi.
Ashe dai shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu naira 100,000 ya so ya rattaba wa hannu a matsayin albashi mafi karanci. Amma wasu gwamnoni da ake zargi suka zagaya suka zuga cewa ya kamata a sassaƙe dan ba za su iya biya ba. To shin ko anya ko gwamnoni za su biya wannan naira 70,000 ɗin ma da aka rattaba wa hannu?
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Kacen wannan rana, wanda ni Alisa Mbego tare da
Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
A yi sa lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Juma'a ta babbar rana na 394 dandan. Kusa dai duk ana ta shirin batta-batta da kai kawo kan zanga-zangar da matasa ki shirya 1 ga wata Agusta ne. Can a gefe guda shi shugaba Tinubu rahotanni ke da cewa Asabar nan zai tsallake zuwa ƙasar Ghana domin taron ƙungiya haɗin kan Afirka. A nasarar dai shugabanni a nahiyar Afirka za su halarci taron. Inda shi ma shugaba Tinubu zai gabatar da jawabi domin tabbatarwa da nahiyar Afirka hali da yanayi da ake ciki. Sai dai can a gefe guda shi Philip Shaibu, mataimakin gwamnan jihar Edo da kotu ta ce ta maida shi kan madafi ko an cire shi ba bisa ka'ida ba ne. Ya yana zaɓin shugaban ma'aikata na ofishin shi da ma dai wasu ƙariban da za su dafe aiki tare mutum tara. Haka zalika ya zaɓi Kwabaradin Musa Ebomina a matsayin mai magana da yawun shi. Da ma dai majalisar dokokin jihar Edo da dai ta ayyana cewa ta tuge shi da kan madafi iko. Amma ya ƙiyar da ya runguma ta zuwa gaban kuliya da kuliya manta sabon ta ce an yi shi bisa kuskure. Tuni ma dai ita jam'iyyar PDP da tangi an yi rotsawa tawagar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Ofebelan da suke tare da Philip Shaibun taɓala tana tabbatar da cewa ba fa 'ya'yanta ba ne ko ita take da alhaki na kai harin waɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC. Kai zargi ma take da cewa Philip Shaibu dai shi ya kitsa wannan kitsi babba domin ta da tashin tashina a jihar ta Edo. Daga gaban kuliya manta saba kuwa kan magana sakin rijistar masu kaɗa ƙuri'a domin zaɓen ƙananan hukumi a jihar Rivers, kotun ce ta hana hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ba da kundin rijista na masu kaɗa ƙuri'a domin zaɓukan ƙananan hukumomi. Mashari'a Peter Lifu Boko tarayyar Najeriya da ya ba da wannan umarni. Bayan da jam'iyyar APC ta miƙa ƙoƙon bara da ƙorafin cewa ba ta lamunci miƙa wa hukumar shirya zaɓen jihar jadawalin kundin rijista na al'ummar jihar ba. Amma dai ji gwamnati Simi Fubara na jihar Rivers ne yana tabbatar da cewa har ya zuwa yanzu ba su yi matsaya akan mafi ƙarancin albashi ba. Amma da zaran suka yi matsaya, gwamnatin jihar Rivers ɗin za ta fito ferere ta faɗi matsayarta game da katakata mafi ƙarancin albashin da ake fama da shi yanzu. Sai dai daga can jihar Akwa Ibom Kuwa alƙalma ne ke nuna cewa gwamnatin jihar ta karɓi sako da gwamnatin tarayya ta ce za ta ba da shinkafa a rabawa al'umma, kuma ta ƙara ma jadawalin buhu 24,000 ta ce za ta gama shi da na gwamnatin tarayyar domin rarraba shi ga al'ummar jihar Akwa Ibom ɗin domin rage raɗaɗi na tsadan kayan abinci da ake fama da shi. Sai dai shi kuwa tsohon kakakin majalisar wakilai Yakubu Dogara da yake kira ga shugaba Tinubu cewa ya dai kamata a katse wurare da 'yan ta'adda suke samun kuɗaɗen da ke ɗaukan ɗawainiyarsu da wuya ya na siyan kayayyakin faɗa da kayayyakin da suke ci gaba da amfani da su wurin gallabar Najeriya. Yakubu Dogaran ya ce babu yadda za ka hana ta'addanci a Najeriya ma daman baka katse taragon da suke bi wurin samun kuɗaɗe ba.
Sai dai kuma shi tsohon ministan labaruwa tare Najeriya Malam Lai Muhammad labarta wani taro irin abubuwan da ake nema wajen duk mai son ganin ya zama mai magana da yawun gwamnati ko ta hukuma. Da Malam Lai Muhammad din ya gaya wa duniya cewa dole sai ka zama jarumi jajirtacce mai ƙwaƙwalwa hangen nesa da kima. Sannan kuma sai ka zama kana da biyayya cikakkiya da mai da hankali ga babu tsoro. Sannan ne fa za ka zama mai magana da yawun da ba za a iya girgiza ka ba.
Ɗan Najeriya da yango tsohon minista na watsa labarai Lai Muhammad yana ƙarin hasken cewa ga wasu hanyoyi da za ka yi nasara na kare wanda yake shugabanka a matsayinka na kakaki ko mai magana da yawun shi cayi. Dole a bar maka wannan ɓangare domin ka yi zarra kare ƙarya da gaskiya ya sanya Najeriyawa daga ganin sako in dai daga wurinka ne za su ce to fa ga wata shararrar, domin hakikan ce wasu shararra kawai kake zuba maka mallam. Da Najeriya ya ce Lai Muhammad manya ana nan ana ci gaba da murginawa da ji abin da aka tara kenan. Tsohon minista na watsa labarai kenan da suka yi ta fafutukan kare da Najeriyawa da rufe zunuban baba har gwamnatin ta karkare. Amma ɗan Najeriya ya ce ai ba komai. Najeriya suna mugo dake irin duk abubuwan da aka yi musu lokacin Kulai Muhammad. Yanzu duk da ake ɗiba in gashin ne tare da ku.
Da karamar hukumar Zariyan shi a tiran jihar Kaduna kuwa, ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC Alhaji Tukur Zariya ne zaburo. Ya rame cewa kamar da yadda dama ya faɗa a cikin hirarrakin da ya a baya game da cakwakiyar da ta taso cikin jam'iyyar APC a jihar Kaduna, cewa an riga an ɗora tubalin cin amana, dai gashi na yanzu fayafayen bidiyo na ta yawo inda gwamna mai ci ke cewa tsohon gwamna ya taimaka mai a rayuwa. Ya rame cewa abin da ya faru Ɗan Barki Komanda fa wata alama ce kuma da ya kamata al'umma su ƙara karanta ta.
Abin da ke tafi da ni wannan gidan rediyo mai albarka shine domin in yi magana akan wasu abubuwa guda biyu. Abu na farko shine dangane da maganganun da na zo ne a gidan wannan gidan rediyo, inda na faɗi matsayina da kuma dambarwar siyasan take faruwa tsakanin gwamna Uba Sani da tsohon gwamna Nasiru El Rufa'i. To kamar da na faɗa, Allah ya azurta mu lokaci ne na social media. Yanzu an waye gari akwai wasu yan uwa da suka yada wasu bidiyoyi na mai girma gwamna Uba Sani, inda suke tabbatar da maganganun da na zo ne a nan da kuma irin alaka da biyayya da ke tsakanin shi da Nasiru El Rufa'i. To kamar yadda na ce, wannan na ɗaya daga shine ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na zo, domin wannan bidiyoyi suna tabbatar da abubuwan da na zo na faɗa a nan. Wannan kenan. Sai dalili na biyu shine dangane da wani abu da ya faru a jihar nan tamu a cikin yan kwanakin nan fa, inda wani wulakanci ya samu wani dattijon dan siyasa mu Dan Balci Komanda, inda jami'an tsaro suka yi mashi cin mutunci, kamar da dai mutane shaida ne sun ga wannan bidiyo. To abin da nake so in tabbatar a wannan gaba shine mu kamar mu a jihar Kaduna da musamman yan jam'iyyar APC, mu wannan ba abun mamaki kuma ba bakon abu, domin wani abu makamacin wannan ya taɓa faruwa. Wannan abu kuwa shine women leader ta Kaduna ta wata mazaɓa, inda ta zo ta magana akan Uba Sani, saboda ya zo ya magana ya ce ya rufa ya fa mashi ba su suka da dai maganganun da ya faɗa. Ita kuma ta so dora kai ta ce to wannan abin da ya butulci ne kuma ba ta tare da shi, inda har aka wayi gari wannan magana da ta ya ci kujerarta, an sauke ta kujerar women leader, kuma yan jami'an tsaro sun gayyace ta sun mata tambayoyi. Allah kaɗai ya san irin tambayoyi da irin wulaƙanci ta fuskanta a wurin jami'an tsaro, wanda bayan ta fito ta zo ta ƙara tabbatarwa da duniya cewa ita tana nan akan yar Rufa'i sai ko da za ta rasa ranta ne. To shi wannan shi nake nufi da cewa mu ba abun mamaki ba ne. Kun ga an yi wani abu mai kama da wannan kafin na Dan Balci Komanda kenan. To abin da yasa nake wannan magana, saboda ai ko da gwamnatin jihar Kano ta zo ta kare ta, ta ce ba ta da alaka, amma ai mutanen jihar Kano alƙalai ne, kuma an ji abin da na faɗa, kuma kamar da na faɗa ɗin nan, wannan abubuwan da na faɗa kan women leader ai ya faru. To me yake nuna maka? Ta Take irin wannan makamancin abin da aka yi wa ɗan baki kwamandan, so ba abun mamaki wani a wannan jihar, a wannan gwamnati ta mu ta jihar Kaduna. Saboda haka abin da nake so in faɗa a wannan gaban, mutane su gane irin yanayin gwamnatin da muka waye gari Allah ya jarabce mu da ita kenan. Amma kamar yadda na faɗa a wancan zuwa da ne na farko cewa wannan abun duk da muka samu kanmu, na farko dai Allah ya jarabce al'ummar jihar Kaduna da wannan gwamnatin. Sannan abu da zamu iya yi shine ƙuri'an mu da ita aka amfani aka hawa wannan kujerar, da ita zamu yi amfani. Kuma yanzu wannan yana nuna ma al'ummar jihar Kaduna cewa tabbas wannan gwamnatin duk tunanin da muke a matsayin na mana wani abu dama mu aje shi a gefe, ba za a yi ba. Amma a wannan gaba abin da nake so, akwai wani abu da yake faruwa, kamar yadda nace tsugule ne aka shirya wa 'yan Rufa'i da wasu manya a jihar nan ko wanda suke ganin manya ne a Najeriya. To da wannan gaba nake so in jawo hankalin duk wanda ya san yake da masu kujera wanda muka zaɓe su suke kujera, suke amfani da wannan kujera, suke aka haɗa wannan guntsugule da su domin a cutar da Nasiru El Rufa'i. Ina so su san cewa mu fa jam'iyyar APC kuma al'ummar jihar Kaduna mun san su, kuma muna kallon su, kuma muna nan da ƙuri'un mu, kuma wallahi muna shirye muke, saboda mun gane su ba masu ƙaunar jihar ci gaban jihar Kaduna bane. Saboda mu duk mutumin da zai zo ce zai wulaƙanta El Rufa'i bayan ya mana ayyukan da yayi mana mun ga zahiri a ƙasa, yanzu an haɗa guntsugule da shi ana so a wulaƙanta jihar, wallahi makiyin jihar Kaduna ne, kuma muna nan muna kallon shi a matsayin makiyin mu ne. Kuma dama yan jam'iyyar APC nake magana akan su, saboda wannan faɗa ne cikin gidan jam'iyyar APC, to da su nake yi. Su san wannan muna nan muna jirace da su, wallahi lokacin muke jira yanzu, kuma za su gani a ƙwarya shan su.
Jigon jam'iyyar APC da karamar hukumar Zariyan shiya ta ɗan jihar Kaduna, Alhaji Tukur Zariya kenan, lokacin da ya zaburo na mai zazzage hujjoji akan wasu batutuwa da ya baje a baya akan maganar rikicin cikin gidan jam'iyyar APC da ya ce tsohon gwamna ma na samun Rufai suke yi, kuma koyan ya ce ga inda za su dosa nan za su dosa saboda irin matsalar da ake samu a jihar Kaduna.
To sai dai daga can shalkwatar tsaro alkalma da yake nunar da cewa 'ya'yan ƙungiyar ta'addan Boko Haram fa suna ci gaba da miƙa wuya da ajiye makamansu. Domin ko cikin makon ma dai an hangi rahotannin da ke tabbatar da cewa 'yan ta'adda kimanin 263 ne suka ayyana ajiye makamansu da ma dai runguman sulhu da zaman lafiya. Da sharkwatar tsaro ta ce yanzu dai an riga an killace su domin tabbatar da ganin cewa an katse duk wata datti ta kurin ta'addanci a kwakwalensu. Sai dai a game da magana mafi ƙarancin albashi ₦70,000 da shugaba Tinubu ya amince miƙa wa ma'aikata a Najeriya, gwamnan Yasin Ali da ya bula yana tabbatar da cewa shi fa jihar shi ta Benue za ta iya biya mafi ƙarancin albashi ₦70,000 70,000 ɗin nan. Da aka yi daku a jabin da gwamnoni za su ce da cewa shi dai ya riga ya gama lissafi, wannan kuɗaɗe fa zai iya biya a matsayin fi ƙarancin albashi. Babu wata matsala, a daka kawai a bibi wasu jihohin a ga yadda za ta kaya. Tuni dama aka ji ƙungiyar gwamnan Najeriya na tabbatar da cewa dai sai ta yi karatun ta na tsaka mafi ƙarancin albashin da shugaba Tinubu ya ayyana cewa gwamnati tarayya za ta bada. Da ake ganin wasu jihohin ma dai ko ₦30,000 30,000 mafi ƙarancin albashi ba su iya biya har yanzu. To sai dai daga shirin fafutukan gudanar da zaɓukan ƙananan hukumi a jihar Kaduna, 'ya'yan ƙungiyar APC Kwasan Forum a ƙaramar hukumar Igabi tattara taro suka yi suna tabbatar da cewa jigajigai da masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Igabi suke kiransu su game domin ba da gagarumar guduma domin takarar Bashir Idris Ali a matsayin shugaban ƙaramar hukumar Igabi. Alhaji Yusuf Ɗahir Gwada ne ya fara jawabi.
Wanda muka yi taro yau safiyar Juma'a ƙarfe 10 a wannan wuri namu mai albarka domin mu kaddamar da tafiyanmu mai kwarjini mai farin jini ta neman kira ga gwamnatin jihar Kaduna, ga jam'iyyar APC na jihar Kaduna da jam'iyyar APC na karamar hukumar Igabi da manyan masu ruwa da tsaki na karamar hukumar Igabi, musamman speaker ko kuma tsohon speaker Honorable Yusuf Ibrahim Zailani da Honorable Salisu D Bala Baban Halima Agogo sarkin aiki da kwamishina Hajiya Rabi Salisu da manyan gaggan 'yan karamar hukumar Igabi don su taimake mu su ba Bashir Idris Aliyu goyon baya na ya fito takarar shugabancin karamar hukumar Igabi a ƙarƙashin wannan jam'iyya tamu mai albarka, wato jam'iyyar APC, bisa dalilai kaman haka. Wannan ban Allah zakakurin mutum ne wanda yake ni Yusuf Dairu mun shugabanci area development da shi a 2004. Ba magana hasada, mu fito mu roƙi mai girma gwamna, kuma muna roƙon mai girma gwamna a madadin 'yan ƙaramar hukumar Igabi ya ba da Dama ya ba da umarni a matsayin shi yana neman zakakuran mutane, yana neman wanda za su taimake shi a cire kitse a wuta. Irin su Bashir Idris Aliyu shi ya kamata a ba karamar hukumar Igabi. Mai girma gwamna ma ya fi ni sanin kwalitin shi, domin shi ne mutumin da aka yi barazanan jam'iyyar PDP ta yi barazanan cewa Jonathan Asake na Labour ya janye takara. Inda ya janye takara, da Bashir Aliyu irin lusarin nan ne ya janye takara, ai da APC ta faɗi zaɓe, domin duk ƙuri'a sama da 57,000 da a ce Bashir Idris Aliyu irin lusarin mutumin nan ne an janye takarar Labour, Allah shi kyauta, da yanzu abinda ba a so ya faru, da ba Uba Sani ne ya gwamnan Kaduna ba.
Ni Abdulkarim Murtala, tsohon sakatare ne na Labour Party na zangon Aya Ward, wanda muka dawo jam'iyyar APC. Muna roƙon mai girma gwamna da 'yan majalisunmu na ƙananan hukumomi su taimake mu su fito mana da Bashir Idris Aliyu zangon Aya don ya taimaki mutanen ƙaramar hukumar Igabi.
Ni Sa'adu Asamfe da ke Afaka Ganuwa, ina roƙon dan Allah dan Annabi gwamnan jihar Kaduna ya taimake mu ya fito mana da Bashir Idris Aliyu zangon Aya don takarar ƙaramar hukumar Igabi.
Suna Magaye Zagalo an uwan Kulma Tudun Kusabuwa. Ni ina roƙon gwamna ya taimaka ya fito mana da Bashir zangon Aya shugaban ƙaramar hukumar Igabi. Allah ba mu sa'a.
Ni ne Magaji Garba daga Gadan Gayan Fanshan Ward. Muna roƙon mai girma gwamnan jihar Kaduna da 'yan majalisun shi ya taimake mu mu mutanen ƙaramar hukumar Igabi, ya roƙa mana Bashir Aliyu zangon Aya mai gidanmu ya fito takarar shugabar ƙaramar hukumar Igabi.
Sunana Sammani Haruna Maraban Jos, tsohon kansilan gunduma Kwarau a wannan karamar hukuma ta mu ta Igabi. Mun haɗa wannan wuri ne ba don komai don mu yi kira ga 'yan majalisu na wannan karamar hukuma tamu, Right Honorable Yusuf Ibrahim Zailani da kuma Salisu Dibaba Baban Halima, Hajiya Rabi Salisu kwamishiniya, su fito su tsaya su dage domin wannan yaƙi kusan su ne muke so su shugabanci wannan yaƙi na ganin wannan bawan Allah Bashir Aliyu Idris Zangon Aya ya zo ya yi takara a wannan jam'iyya tamu mai albarka ta APC a wannan karamar hukuma.
Wasu daga cikin jigajigayen ƙungiyar APC kusan forum a karamar hukumar Igabi kenan suke jawabi jim kaɗan bayan kammala taron kira ga masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC karamar hukumar Igabi cewa su hankaɗa takarawa Honorable Bashir Idris Aliyu ya taka takarar neman shugabancin karamar hukumar Igabi.
To sai dai a gefe guda kuma, duk da abin da ya faru da Ɗan Bilki Kwamanda akan gwamnatin jihar Kaduna, Ɗan Balkin ne aka je na gaya wa duniya cewa maganar kartalai tsakanin shi da gwamnatin jihar Kaduna don gaya al'umma gaskiyar abubuwan da ke faruwa fa yanzu ya fara. Yana mai cewa yanzu lokaci ne kawai na fasa kwan da al'umma za su gane abubuwan da ke faruwa.
Na tabbatar maka Malam Nasiru El Rufa'i gobe jibi in ya tsaye dan takara a Kaduna sai ya ci zaɓe, domin kai zaka ga cewa kai ma tsaye da kai aka yi tun daga kan advisor da aka baka, aka zo aka yi maka primary election, aka ciyo maka ka ci takarar sanata, aka ciyo maka secondary election ka zama sanata, sannan ka zo mutane mahimmai suna tare da Malam Nasiru suna so ya ba su takara, ice a'a sai kai. Amma ka duba, dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya yake cewa ka guji sharrin wannan ka taimakawa. To yau ga sharrin irin su gwamnan Kaduna ya faru, amma na tabbatar maka wallahi akan ka zai kare, domin wannan ramin na siyasa na rantse da Allah sai ka shiga. Kuma siyasa da ta baka nonon dama ka sha, amma yanzu ko kana so ko baka so wallahi sai ta baka nonon hagu mai ɗacin nan saboda cin amana da kai. Kuma ina so in tabbatar da mutanen Kaduna duk abin da zan faɗa akan wannan gwamnan tukunna, domin shi yana ganin Arewa Media Group ba ta riƙa ba ta kai kamarin da za ta ringa sayan watan wasu labarai a sirrance ba. Ina tabbatar muku mutanen Kaduna, wallahi a cikin kwamishinoninsu akwai kwamishinoni guda biyar da nake ji da su, wanda duk labari idan suka tashi ma suka bugo mu sai su ce a'a kwamanda, sai dai ka zo ko Zaria mu haɗu ko kuma ka zo Kaduna hotel kaza mu haɗu, amma magana ba ta waya ba ce. Su bani sirrin gwamnatin, suka ce abin da yasa suke zaune a gwamnatin dan kar su rusa gwamnatin, saboda ba dan wani ba, ana ganin sun aje aiki. Suka ce amma yanzu kyautar 20,000 ba ma iya wa mutane ita. To me amfanin wannan gwamnatin? Gwamnatin Allah ya wadare, gwamnatin takaici, gwamnatin da na sani da ba a yi ta ba. Kuma kullum ina faɗa maka, wallahi irin wannan ramin da sama suke haƙa maka kana ganin suna maka gata, wallahi sun hallakar da kai, domin ba su ne za su ci maka zaɓe a Kaduna ba. Mutanen Kaduna wayayyu ne masu mutunci waɗanda suka san darajar kansu. Ka zo kana cewa baka da kuɗin da zaka biya albashi, ina kuɗaɗen?
Da ake sako muku da su wajen jiha nawa ake baku a ɓoye? Wannan gwamnatin tarayya take baku. Me kake ci da shi? Gwamnatin yan uwa, gwamnatin yan kore. Ka zo ka zuba kannanka, ka zuba yan uwanka, ka zuba sirikanka duk a cikin gwamnati. Wanda yake kai baka san mutuncin yan siyasa ba, ba su suka gina ba, kura da can bugu gadda ƙwace gari. Amma ina gaya maka, hamayya wallahi ba kanka gani ganga jikin na baya wacce kwamanda zai. Kuma ka san kwamanda inda nake, saboda ni dan NEPU ne. Ni dama can ba wai daɗin siyasa na sani ba, opposition ne tun lokacin iyayenmu da suka yi NEPU, mu ko muka zo muka yi PR. Wallahi a siyasa za ka ɗanɗana. Kuma kwamanda in ya fara yaki baya denawa. Ka je ka tambayi irin su Ganduje ko ka tambayi irin su Kwankwaso ya muke da su. Na ɗauki adawa da kai ne daga nan har lokacin da za a kifar da kai shekara 4 da 2027, sannan zan dakata. Kar ka ɗauka waɗannan da ka ɗauka, ka gaya musu aiki ne mai tsahi wanda za su ta cin kuɗi dalili na. Daga ƙarshe kuma mutanen Kaduna, idan ne ya tsira, dole ne ku ji wannan ike yewa mai gidansa butulci, dole ne ku ji shi, kuma dole ne ku ji duk abin da za su gaya muku a gwamnati. Ƙarya suke, mayaudara ne, maƙaryata ne a siyasa, kada ku yarda da shi.
Jigon jam'iyyar APC Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda kenan lokacin da ya kwaso ƙwayan da ya ce zai dinga fasa su game da gwamnatin jihar Kaduna don luratar da al'umma irin abubuwan da ke kasan da ya ce ba zai ja da baya ba don yanzu aka fara ma. Sai dai kuma an hangi jigajigan jam'iyyar APC daga gidan siyasar Honorable Abubakar Mamadin da ya masu kiran tare Najeriya karamar hukumar Igabi, irin su Honorable Mansur Zangon Aya Zabura na mai gaya wa duniya cewa idan dai zallan zazzage ayyuka da tallafawa talaka ne, to gwamna Uba Sani ya riga ya dama ya shafe gwamnatin Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'in jihar Kaduna. Yana mai buga misali da fanshan da ya ce cikin shekara ɗaya gwamna Malam Uba Sani yana neman ninninka shekara 8 ɗin Malam Nasiru Ahmed Rufa'in jihar Kaduna har so kusan 10 ma.
To abin da ke tafa da ni, na zo ne mu ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma mu yi godiya akan shi mai girma gona His Excellency Senator Malam Uba Sani a madadin 'yan fansho na jihar Kaduna da wanda suke sabon tsari da wanda suke tsohon tsari. Saboda zuwa yau ɗin nan mai girma gona ya samu nasaran biyan kuɗin fansho naira biliyan 6 da miliyan 100. Dalili na shine a watannin baya mai girma gona ya ba da biliyan 3 da miliyan 100 domin a biya wanda suke cikin sabon tsari da tsohon tsari. Yanzu kuma mai girma gona ya ƙara biyan naira biliyan 3, kuma mun samu tabbacin dukkan 'yan fansho da wanda suke da rai da wanda ba su da rai, wanda suka cancanta su karɓi kuɗin su sun karɓi kuɗin su. To abun godiyan shine akwai kuma 3 biliyan da suke sa rai shirye-shirye yayi nisa, mai girma gona zai ƙara musu domin su ci gaba da biyan wanda suke cikin wannan sabon tsarin.
Amma honorable, ka a ce ba a ji 'yan fanshan nan na murna ba.
Shugabanninsu da yawa sun fito sun yi godiya, shugabanni da ƙungiyoyin malaman makaranta musamman wanda aka sallama ɗin nan, zaka ji su a rediyo suna fitowa suna magana saboda suna ta samun kuɗin su. Yanzu kuma akwai wani kuɗi wanda za a ƙara badawa, za a ƙara ba wasu. Dalilin maganan shine a cikin wata 9 zuwa 10 ne aka samu nasarar biyan naira biliyan 6 da miliyan 100, wanda yake a gwamnatin baya daga 2018 da aka ragargaji ma'aikatan jihar Kaduna zuwa 2021 abin da tsohon gona ya iya biya naira biliyan 1 da miliyan 600. To kaga ko wannan nasara da shi mai girma gona ya sama, dole ne a yaba mashi kuma a yi mai addu'a domin a ƙara mashi ƙwarin gwiwa na ci gaba da har ya tuna da 'yan fansho wasu ma sun rasu a biya su haƙoƙinsu.
Ko kuna so ne kawai dai mutane su yadda cewa jiya tafi yau ko yau tafi jiya?
Shine muka baka misali da 'yan fansho. 'Yan fansho da muka baka misali a wancan gwamnatin daga 2018 zuwa da 21 an biya su miliyan 1 a biliyan 1 da miliyan 600. Yanzu kuma a cikin wata 8 zuwa 9 zuwa 10 mai girma gona Malam Uba Sani ya biya naira biliyan 6 da miliyan 100. So ko wannan maganar muka tsaya maka, 'yan fansho da iyalan wanda suka rasu za su baka ansan wata gwamnati ta wata. Saboda a yanzu maganar da muke maka, a cikin wannan wanda ibtila'i ya shafa na lokacin da ake screening na malaman makaranta a Sabon Gari, akwai wanda har yanzu suna kwanciya asibitin Shika. To wannan kuɗin fanshon ya taimaka musu. Saboda haka ana godiya kuma muna ƙara mai girma gwamna addu'a Allah ya bashi iko a ci gaba da biyan mutanen domin ganin cewa kowa ya samu haƙƙin shi. Sannan ɓangaren raya ƙasa, wannan makarantar na Kuriga da ke ƙaramar hukumar Cikun wanda ibtila'i ya faru da su kwanakin baya, mai girma gona ya je yanayin yadda ya ga wajen kaman kufai, kaman ma ba makaranta ba. A cikin wa'innan kwanaki zuwa yanzu mai girma gona ya sabunta makarantar, ya samu nasarar kammala aikin kashi 70 cikin 100 na aikin da ya shafi gyara fasalin makarantar da mai da sababbin gine-gine da katange makarantar, shine abu mai mahimmanci, da sa gate. So mai girma gona, muna godiya da irin wa'innan abubuwa da kai. Sai kuma abun da ya shafi aiki, zamu ɗauki guda ɗaya wanda yake wannan 10 kilomita da muke magana na Soba Taka Lafiya, shi ma mai girma gona ya samu nasarar kai shi kusan kashi 100. So da wannan muke gode ma Allah, muke gode ma mai girma gona, muke mashi addu'a Allah ya bashi ikon ci gaba da irin wa'innan ayyuka na alkhairi.
Ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar APC daga gidan siyasar Tsohon na masu gilan tarayyar Najeriya karamar hukumar Igabi, Honorable Muhammad Bakar Mamadi kenan. Honorable Mansur Zangon Ayan da ya zaburo na mai zazzage buhunan hujjoji na irin ayyukan alasan barkan da ya ce gwamnatin gwamna Malam Uba Sani ta zube wa mutane cikin shekara ɗayan. Da ya ce idan za a yi gwaji ba al'umma za su ga zahiri cewa Malam Uba Sani ya dama gwamnatin baya ya shanye.
To sai dai daga zauren majalisar dattijan Najeriya, alkalma da yake nuna da cewa majalisar dattijan, duba da amincewa da kotun kolin tarayyar Najeriya ta yi ka 'yancin ƙananan hukumomi, majalisar ta kinkimo kuduri da ke neman ƙirƙirar hukumar shirya zaɓe na ƙananan hukumomi. Shugaban masu rinjaye na majalisar dattijan, Sanata Opeyemi Bamidele ne da ya gabatar da kudirin. Da yanzu dai ya samu karatun farko a zauren majalisar dattijan Najeriya. Ana sanar da hukumar shirya zaɓe mai zama ta ƙasa ta ƙananan hukumomin ta ɗauki ragama na shirya zaɓukan ƙananan hukumomi a ƙananan hukumomi 774 da ke wannan ƙasa. To sai dai a game da matsaya da jam'iyyar APC ta yi na tuge Sanata Ali Ndume kan mukamin shi na mai tsawatarwa a majalisar dattijan Najeriya, ta ce ya faye surutu da sakin kalaman suka da firin gwamnatin shugaba Tinubu. Ita jam'iyyar SDP ce dai ta bula tana mika kokon bara da madai ta yi ga Sanata Ali Ndumen cewa idan hagu ta kiya fa ya dawo dama, maganar APC idan bayan muradi ya ajiye ta ya rungumi jam'iyyar SDP kawai. Su suna maraba da shi, kuma akwai shimfiɗa da za su yi mar domin ci gaba da baje ko siyasar shi. Shugaban SDP Shehu Gabam ne da ya tabbatar da hakan. Da ce shi dai dole dole su yi Allah wadai da irin abin da jam'iyyar APC ta yi Sanata Ali Ndume sabili da kawai ya faɗi gaskiya.
Daga dagar dargar dankar kuɗaɗe a matsayin albashi mafi ƙarancin da shugaban ƙasa amince da 70,000 kuwa, yanzu haka dai wani bayani na sirri ne sako cewa ainihin kuɗin da shugaban ƙasa Tinubu ya so ya dambara wa hannu a matsayin albashi mafi karanci fa sun kai kusan naira 100,000, idan ba din wasu gwamnoni da aka ce sun dinga zagayawa suna zabga zagon ƙasan ganin an zaizaye kuɗin ba. Shugaban ƙungiyar kwadagon jihar Iko shi aka je na gaya wa 'ya'yan ƙungiyar a wani taron da ya ce a gaya wa duniya gaskiya cewa Tinubu fa ya so ya tunkuɗa kuɗin da za su kai akalla naira 100,000 ne a albashi mafi karanci, amma da yawan gwamnonin da ke ta kwarmato da kwaroroto a Najeriya, a cewar shugaban ƙungiyar kwadagon ta Iko, su ne suka zagaya suka ziga shi, wanda a ƙarshe dai aka karɓi naira 70,000 da ya ce a gaskiya akwai matsala matuƙa. Matsalar kuma ita Sanata Ali Ndumen da aka sabule mukaman shi a masarjan tare Najeriya ya ce shi ma ya hango akan wani albashi mafi karanci da Ndumen ya ce da ke dai Tinubu ya yi ƙoƙari na tattara wannan kuɗaɗe zuwa naira 70,000, amma na da kyau a gaya wa Tinubun cewa naira 70,000 fa ba za ta sai buhun shinkafa na Turawa a Najeriya ba. A saboda haka akwai matsala matuƙa a cewar Ali Ndumen da ya ce 'yan ƙasa dai suna ci gaba da shan hukuma, kuma shi zai ci gaba da shelanta wa duniya gaskiya. Ndumen da karan farko ya bara wani rana ta Juma'a tun bayan tumɓuke shi daga matsayin mai tsawatarwa da kuma mataimakin shugaban kwamitin kasafi, ya ce lallai ya yi mamakin abin da ya faru, amma ya yanke shawarar jan bakin shi shiru ne domin yana can yana zaman ta'aziyya a gida. Sai dai ya ce idan jam'iyyar ta haka ne dan ta toshe mai baki, to yana nan fa ba gudu ba ja da ba, ya riga ya saba gaya wa shugabanni gaskiya. Da Ndumen ya ce maganar barin jam'iyyar APC bata taso ba yanzu, amma idan al'ummai suka ce bar jam'iyyar ko ya koma ta jam'iyya, to komai ma na iya faruwa. Har ma Ndume na cewa mukamin da aka bashi na shugabancin kwamitin yawon shaƙatawa fa ba da shi ba ba zai karɓa ba, domin kuwa cewar Ndumen shi baya yawon shaƙatawa, hasali ma yanzu shekarar shi 10 kenan ba tare da ya ƙetare ƙetare ya je wata ƙasa a duniya ba, yana nan a cikin gida Nigeria. Da Ndumen ya ce kai ko Ingilan nan fa ake ta faman zuwa, ni ban ma taɓa zuwa ba. Sai dai duk da daddagewa Ndumen cewa su suka kafa jam'iyyar APC ba zai batta ba idan ba al'umma ne suka bai shawara a mazaɓar shi ba. Shi Philip Sha'ibun da mataimakin gwamna ne a jihar Edo, ga yawa duniya yake ai shi ya riga ya zare jiki daga jam'iyyar PDP ya dinjima jam'iyyar APC. Sai dai gangar jikin shi kawai ake kallo a cikin jam'iyyar PDP da ya ce za a kira taro ma a yi gangamin ganin an gaya wa duniya cewa a matsayin shi na mataimakin gwamna ya koma jam'iyyar APC da ya ce a gaya wa duniya cewa ya gaji da irin gashin gallaza mai da aka yi a PDP a jihar Edo. Mataimakin gwamna Philip Sha'ibun da ya dinga falle falla fallan bayani a wani rana ta Juma'a ya gaya wata kafar talabijin cewa so 111 yana kiran gwamnan shi a matsayin gwamnan da suke aiki tare ba tare da ya ɗauki waya ba, bai kuma taɓa kira ya biyo baya ba, sannan ya tura mai saƙonni babu amsa. Yana cewa haka aka dinga hargitsin nan har aka zo aka ce an cire ni kafin kotu ta dawo da ni. A saboda haka na barrata na bar jam'iyyar PDP, ba zan ƙara komawa ba, iyakaci dai mu raka abin ne ta.
Sai da kuma koma menene ma babba ne ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse madafin iko su cika tuna shi ne kwanaki da ake keɓe za su yi akan madafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga juma nan ma saura kwanaki 1043 ne ga dukkanin masu dafa da madafin iko su yo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su wani arziki babu kiran yanku dawo gida ba tsigo su da kan madafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuji wujin wuji su da kan madafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Sanfan Bego ɗauki rayukakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawan haurobiya. Hauro biyawa hauro ya aka yi da dume da dabawan rimar buɗan gulayi an bai RBC ta durbuce hauro biyawa a tabcin sha da rakin kamfanci maka gulayi a zuwa da bolan dina ba dubi jalla hauro biya na cikin dume falga falkiya suke ba raɗin damɗewa. Hauro biyawa a yi tabcin kwadan leƙur kawo har dubin bibiya da daɗi shirin ba kwai ba a zurwa da bolan dina baya ya gaya akai da kai ya kai yalwa. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacce wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasiru Yakubun birni ya kan shirya shirin na an ce ka ce.
Ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka.